Shi ba na.
To Babash, na ganin bari mu leƙa Amurka, tunda gobe ne fa za a kammala zaɓukan da ake yi.
Gobe take sallah.
Gobe take sallah.
Eh, a can ko?
A can. Tabbas kuwa. Kafin watakila mu gangaro yankin Gabas ta Tsakiya. Kusan dai 'yan takarar nan guda biyu na Democrat da kuma na Republican gudanar da yaƙin neman zaɓukansu na ƙarshe.
Haka ne.
Kusan abubuwan da suka fitowa a yaƙin neman zaɓensu na ƙarshe shine maganar da Kamala Harris ta yi akan cewa idan har ta yi nasara, za ta yi dukkanin mai yiwuwa domin ganin cewa ta dakatar da yaƙin da ake yi a yankin Gaza. Wani yana ɗaya daga cikin maganar da ta ɗauki hankalin da yawa daga cikin musamman al'ummar Larabawa mazauna ƙasar Amurka. Saboda a baya-bayan nan, kamar mintuna 35 zuwa minti 40, wani rahoto da na gani na jaridar Guardian, magana da take faɗa ta ƙasar Amurka kenan.
Eh, Guardian ta Burtaniya.
Ta Burtaniya. Guardian ta Burtaniya. Magana da take faɗa shine, to fa sakamakon wannan abin ana ganin cewa yanzu ita Kamala Harris ta ɗan ɗara shi Donald Trump a Ƙuri'a.
ƙuri'a. Ta farin jini?
Ta farin jini.
Eh, ta okay, opinion poll da ake.
E, kusan kasan yanzu ai maganar da kake faɗa, kusan kasan ana magana cewa mutane miliyan 250 ne za su kaɗa ƙuri'a gaba ɗaya a ƙasar ta Amurka.
Banda wanda suke in diaspora.
Eh,
wanda Amerikawa da suke zaune a ƙasar.
ƙasar Zaɓen. Ana magana cewa ya zuwa yanzu sama da rabin waɗannan mutanen sun kammala kaɗa ƙuri'arsu. Kuma ana ta bibiya dai ana gani yanzu babban abin shine wannan Electoral College da kuma irin waɗannan manya-manyan jihohi.
Dodannin geri kenan.
Yawwa. To wasu abubuwa guda biyu da suka fito.
Kwarai da gaske.
Shi da Donald Trump bai yi magana akan cewa zai kawo ƙarshen faɗan da ake a yankin Gaza ba. Amma kallon da ake yi shine akwai yiwuwar cewa idan shi Donald Trump ya yi nasara, yaƙin da ake yi tsakanin Rasha da Ukraine Zai zo ƙarshe.
zai zo ƙarshe. Kwarai da gaske. Kwarai.
Ita kuma ta fito ta yi magana a yaƙin neman zaɓenta na ƙarshe akan cewa za ta yi duk mai yiwuwa domin ganin ta kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Gaza.
cewa Ta yi maganar Ukraine?
Ba ta yi magana akan abin da ya shafi Ukraine ba.
To.
Waɗannan su ne ɓangarori guda biyu da kowanne watakila za a mashi hukunci a kai.
To, abin da za mu kalla, bari mu mata hisabi a teburin mu tattauna. Ita Kamala Harris da ta ce in ta yi nasara za ta kawo ƙarshen yaƙin da ake da Isra'ila da 'yan Falasɗinu. To kaga kenan akwai matsala a ƙasa. Kaga a fakaice indicting ɗin jam'iyyar Democrat, jam'iyyar ta shafa tabo. Saboda shi sun aikata ba daidai ba kenan akan bani Adam. Kai ne muna tafiya ɗaya, ina kana tafiya ina binka. Ga duk abubuwan da ni goyi da bayan abin da ka aikata. Da muka raba gari, wata hanya ta zo damar da ta yi kama da zan hausawu irin naka. Sai na ce to zan yi ƙaura da abin da kai, ashe ba daidai ka aikata ba. Kaga Kamala Harris completely ta yi passing vote of no confidence akan Biden administration.
Amma idan ka kalle su a cikin waɗannan guda biyu, waye a cikinsu za ka iya cewa al'ummar da ke yankin Gaza za su fi samun sauƙi idan ya yi nasara? Misali, kamar idan ba za ka manta ba, a ranar 6 ga watan Disambar shekara ta 2017, lokacin Donald Trump ne yake jagorantar ƙasar Amurka, a lokacin ya amince da birnin Jerusalem a matsayin babban birni na ƙasar Isra'ila. Wasu daga cikin ƙasashen Larabawa a wancan lokacin sun so su yi bori, wasu daga ciki kuma aka dinga amfani da wasu hanyoyi domin jawo hankalinsu su amince. Kasan a lokacin shi ne ma ya dinga ƙoƙari yana mai da alaƙa tsakanin Isra'ila da wasu daga cikin ƙasashen Larabawa a wannan lokacin.
To ai abu ɗaya ne za mu kalla, damusa ba ta taɓa canja gidanta ba. Saboda in ka duba da jam'iyyar, akwai tsarin da ya ɗauko na wato keɓantar da Amurka daga tsindima cikin harkokin ƙasashe na duniya, balantana ma a samu ire-iren irin waɗannan abubuwan da ya kawo yanzu da ake a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya. Suna da manufofi na ƙasashen waje wanda suka kira shi isolationist foreign policy tun daga James Monroe ɗin. Suka daina tsoma baki, aka taho duk shugabannin nan.
Ba su shiga yin tsoma baki da mudu ba sai lokacin da aka gama yakin duniya na biyu, sanda aka shiga cikin yakin cacar baka da ake kira Cold War. Kuma an yi wa shugabanni daban-daban a inuwoyin jam'iyyun nan guda biyu kallon wasu manufofi da suke da su iri ɗaya, da jam'iyyar Republican da jam'iyyar Democrat, da bako da tukura ne, dukkan sun butawa ne, sai dai bambancin manufofin su canja. Kamar mutum ne zai tafi Lagos, wani sai ce bari ya fita hanyar Birnin Gwari, ya fita Ɗandume, ya fada ta cikin irin su Kagara, su Niger, ya je can ya tafi Iko. Ne ce bari ya fita Lokoja. Hanyoyin da suka bi daban-daban. To abin da yake amma duk gari ɗaya za su ci.
dukkaninsu
To idan aka riga aka duba, ai da jam'iyyar Democrat traditionally, a yadda aka santa bisa ga al'ada a siyasa da demokradiyya a Amurka, ba su cika amfani da izgili kai tsaye wajen cimma burinsu a manufofinsu na ƙasashen waje. Galibi an fi wa 'yan jam'iyyar Republican tabo a matsayin wanda suka fi zama masu farautan suka, wanda ake kira hawks, wanda kuma su ana ganin cewa in sun zo cimma burinsu amfani suke da izgili, amfani suke da kurari, amfani suke da wani abu da a diplomasiya muke cewa gunboat diplomacy, amfani suke da ƙarfi da nuna kai baka isa ba. To sai ga lokuta sun canja, da yawa daga cikin shugabannin da suka fito a ƙarƙashin jam'iyyar Democrat ɗin, su ma sai suka bi da same pattern, irin tsari, irin salon wanda jam'iyyar Republican ɗin take bi. To kaga yadda suka riƙe ɗaya, suka tafi bai ɗaya akan manufofinsu, yanzu ba wanda zaka ɗauka cewa ba zai iya haka ba. Ka hasashen cewa waye in ya zo. Ka san lokacin da aka ce ana kamfe, kowa ƙoƙarin selling ɗin idea ɗin sai ke ga masu zaɓe. Babu kuma abin da mutum ba zai faɗa ba in yana so ya cimma buƙatarsa. Kaga ai Trump ya akwai lokacin da ana debate ɗin, ya tsokani Kamala Harris ɗin, ya ce ai dama ki kin yi shura a ƙin jinin Bayahudi. Kafin ya rufe leɓen bakinsa, Kamala Harris ta fito ta yi furucin cewa a'a, ai ni tun da aka haife ni ban taɓa samun lokacin da daidai dakika ɗaya ba da nake jinin Bayahudi. Me yasa suka taya haka? Saboda ta kunda sanin cewa siyasar Amurka ba dogaro ake akan nasarar ɗan takara ba a irin yawan ƙuri'un waɗanda suka jefa ƙuri'a wanda yake samu. To domin da yawan ƙuri'a ne ke kai su presidency, su shiga White House, da Hillary Rodham Clinton da bata faɗi ba. Lokacin da ta buga a zare, suka sa zare da Donald Trump, sai da ta ba Trump ratar ƙuri'u miliyan 11, amma wannan bai bata shugabancin Amerika ba, saboda mafia source ɗin waɗanda suke da ƙarfin juya siyasa Amurka ɗin daga gungun Yahudawan da suke da interest ne, attajiran ƙasar, masu kuɗi, masu kamfanonin makamai, masu manyan multinational corporations, masu ba da kuɗi wajen fundraising, kuɗin taimakon ɗan takara. Yanzu ka san cewa fundraising ɗin da aka yi, Donald Trump ya fi samun kuɗi.
A kuɗaɗen da aka
A kuɗaɗen da aka tara. Ai ko kusa bata samu kusan silisi rabin kuɗin da Trump ɗin ya samu ba, wanda major contributions ɗinta kusan irin gudunmawar da ta samu daga gungul su wannan Jewish lobbies ɗin, wannan ƙungiyoyin ne Yahuda, attajiran ƙasar, wanda su ne katafilar siyasar ƙasar. Trump ɗin ya fi samun goyon baya.
Watakila wannan yana da alaƙa da shi Joe Biden ne a yake takara ita, daga baya sakamakon ganin gazawar Joe Biden aka tabbatar da ita, tunda watakila shi Donald Trump ya ɗauki tsawon lokaci yana yaƙin neman zaɓe, tunda za ka iya cewa shi kaga ko da aka da shi a wancan zaɓen, shi har yau bai yarda cewa aka da shi aka yi ba.
A to ai mahaukaci da gata ne, ka san nasa.
Har yau ɗin nan
yana nan akan bakansa.
Bai yarda cewa an doke shi a ƙuri'a ba, shi ya ci zaɓe.
Kuma yanzu yadda salon siyasar yake nuna a yanzu, wannan karan siyasar America, kamar yadda George F. Will, wani babban marubuci ne, columnist ne a The Week, the News Magazine, yake kira shi American politics, in ji George F. Will, ya ce cliffhanger ne. Ya ce igiyar zato ce wadda ba za ka iya kanka zai ɗaure ka kasa ganewa. Ya ce wasu lokutan easily kai predicting ɗan wanda zai ci zaɓe. Haka George F. Will ya ce. Ya ce wasu lokutan indices ɗin, alƙalman idan suka taɓe, ya ce very difficult kai predicting ɗan wanda zai ci zaɓe. Shine wanda su American media suke kira dead heat, wanda abin da ake cewa da Hausa ba a san macito ba sai miya ta ƙare. To amma yadda wannan tsarin kuma ya taho, kama mu da muke kallon abin ta fuskar siyasa irin ta Amurka, hisabin zai kasance a bangarori guda biyu. Kuma daga Biden zuwa Donald Trump, kowa akwai laifi da nauyin zunufin da ya aikata a siyasanci.
Menene nauyin zunufin da Biden ya aikata a siyasance? Menene nauyin zunufin da Donald Trump ya aikata a siyasance? Mu fara da Trump ɗin. Yau an waye gari, kamar yadda muka sha faɗa, kowa zai karɓi littafinsa daidai da abin da ya aikata akan abubuwan da ya aikata. Shi Donald Trump, duk ba American da yake duniya ba a taɓa kunyata shi ba a matsayinsa na ba America, inda duk ya taka a wata nahiya ta duniya yake shafa fuskarsa tokar kunya, irin abin da Trump ɗin aka zargi ya jagoranci 'yan jagaliya a siyasa irin ta America. An kai hari mazaunin mulki na 'yan majalisa da ake kira Capitol.
Kasan a yanzu nan rahotannin da suke fitowa, awanni kaɗan kafin kammala shi wannan zaɓen na gobe, yanzu an saka dakarun tsaro a Capitol ɗin.
Eh, ƙwarai da gaske.
Saboda abubuwan da Ya zo.
Na baya.
Saboda wancan abin da ya faru.
Wancan abin da ya faru.
Yanzu haka an saka jami'an tsaro.
Kuma wannan abu da ya faru a Eh, ba a taɓa yi ba.
Kuma abin da ba a taɓa yi ba.
Ai a ba kana gani ba ne ba. Ai mu muna bin chronology na American democracy, na demokradiyya Amurka.
A ce yau fadar majalisa Saboda zaɓe an je an saka mata jami'an tsaro.
Ba a taɓa yi ba. Ba a taɓa yi. Kuma ka san Ka san shi zaɓen Amurka yana da wani uniqueness. Akwai wani abu na daban da yake da shi.
Na daban.
Ko da American Electoral Commission ta ƙasa ta yi declaring ɗinka winner, cewa kai ka ci zaɓe, akwai wani zama wanda yake a cikin tsarin mulki aka embedding ɗinsa yana ciki, sai majalisa a hukumanci da majalisar wakilai da majalisar dattijai sun zauna, two chambers ɗin guda biyu, an yi abin da suke kira policy ratification, sai sun yadda cewa gashi sun amince, sun rattaba hannu, sun buga hatimi cewa officially ga wanda ci. To a wannan zaman da ake, a wannan zaman yan jagaliya suka zo.
Baba shi, bar mu je ga sashen karɓar talla.
Akwai talla.
Idan muka dawo sai Masu sauraro, daga nan mita 93.
Ma ɗora ko?
Babash, mun tafi sashin mu na karɓar talla daidai lokacin da ake yi wa kowanne ɓangare, Donald Trump da kuma shi Joe Biden, hisabi.
Hisabi. Eh, mu a fashin Trump.
Muna kan Rikatar da ya faru a Capitol.
To a Capitol ɗin, ai abin da ya kwaci 'yan majalisar a lokacin da suke zaman proceedings ɗin. Ai
Lokacin da ake dab da amincewa da Joe Biden a matsayin shi yayi nasara.
dab da da Joe Biden Zababben shugaban Amurka. Ka san su tsarin majalisar su yadda suke, a kujerar kowane ɗan majalisa, a ƙarƙashin tebur ɗinsa daga hannun dama, idan ka laluba za ka ji wani mask, wannan takunkumin na rufe hanci da baki. Idan ka ɗauko wannan mask ɗin ƙasa na daban ne. Ko an kawo chemical attack, an yi amfani da makami mai guba, ba zai maka illa ba.
Saboda tsaro.
Saboda tsaro. Kuma ana kawo 'yan jagaliya nan na shigowa, aka ji aka sarin ta ƙwalla ihu jiniya. Kowa ya maza ya ɗaure ya zama a cikin red alert. Wannan abin da ya faru a lokacin Trump ba ƙaramin abu bane ba da ya zaizaye confidence, irin yaƙini da credibility, mutunci na demokradiyya Amurka a ƙarƙashin Trump, dan shine ya fara yin wannan na farko abin da aka yi a Capitol Hill.
Ba taɓa yi ba.
Ba taɓa yi ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ka san shi batun haraji a Amurka, kamar yadda yake a Burtaniya, ai shi haraji tamkar ibada ne. Kuma duk wani mai neman shugabancin da aka samu da kaucewa biyan kuɗin haraji ba ƙaramin laifi ba ne, zunubi ne a siyasarsu. An zargi Trump da cewa ya yi ƙaryar arzikinsa domin ya rage nauyin harajin da zai biya.
A baya kafin ya zama shugaban ƙasa.
A baya. Eh, kafin ya zama.
Biyu kenan.
Biyu kenan. Sannan kuma na uku, an sami Trump a zargin da aka yi masa wanda FBI, hukumar binciken laifuka na cikin gida da ake kira Federal Bureau of Investigation, wanda aka samu volumes volumes, kundi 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 na bayanan sirri guda 13 da aka samu a bedroom ɗinsa a gidansa a California.
Bayanan tsaro na ƙasar
Bayanan tsaro, highly classified information, wanda laifi ne wannan. Aka samu, aka yi zargin an samu Trump da su, ga graphic evidence, ga hujja wanda jami'an FBI suka ɗauko, ga volumes ɗin da aka samu a gidansu wanda Trump ɗin bai deny. Sannan kuma ga alakarsa da wannan film actress ɗin wadda ake tunanin akwai ɗan wani abu da ya gita tsakaninta a matsayinta na mace a matsayin shi namiji, kamar yadda dai aka saba sani. Bahaushen da ya kai matsayin fahimta ba sai ba shi ya buɗe yadda abin yake ba. Sannan kuma ta wannan su ne zunuban da za a ɗora a skelin shi a wannan ranar raddin da ake magana yanzu, ranar da za a jefa ƙuri'a tsakaninsu. Menene zunubin Biden? Biden lokacin da yake campaign ya yi alƙawarin cewa Ni ina da masaniya, ina quoting ɗinsa ne verbatim abin da ya faɗa a lokacin. Ya ce duk wani ba Amerika wanda ya amsa sunan shi a siyasa ya kwanda sanin cewa babu abin da yake fito da kima da riƙewa Amerika kambinta na ɗaukaka a matsayinta na ƙasa mai girma a cikin ƙasashe na duniya illa arziki. Ya ce zan yi ƙoƙari in tabbatar da cewa na yi amfani da damata domin in bunƙasa arziki na ƙasarmu, domin kuma wannan ya ba ƙasar damar riƙe kambinta na matsayin mafi girma a ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya. Zan kuma kaucewa dukkan wasu hanyoyi da za a ɗauka wanda za su lalata mana economy ɗin, tattalin arzikin ƙasar mu.
tattalin arzikin
To in ka duba furucin da Biden yayi, ya saba da alkawarin da ya ɗauka da abin da yake faruwa a yanzu. Yau inda za a kawo maka gundarin ƙididdigar mazajen kuɗin da aka kashe da sunan dala na gugar dala, aka ƙirƙiri wani yaƙi wanda har yanzu bai da ba da sakamako ga Amurka ba, shine yaƙin da ake da Ukraine da Rasha. Kuma Biden ya wani tunani, saboda giyan mulki takan ɗauki mai mulki ya abin da ya ga dama. Sai ya kalli cewa a yau an wayi gari, yau a duniya mu ne muke da bakin faɗa a ci. America global policeman ce, babban 'yan sandan duniya ce. Tana amfani da sandanta na iko ta nuna a duniya wata ƙasa ba ta isa ba in ba ita. Ya shirya kitimurmurar shigar da Ukraine cikin yaƙin da ake da Rasha, da zumma kawai cewa wai a ziga ta ta shiga cikin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. Amma shi ba shi ba ne main objective ɗinsa, shine ya amfani da Ukraine ɗin domin ya lalata Rasha a matsayinta na ƙasa mai ƙarfi wadda ake tsufafa. Kuma Biden, wala Allah ko ya kai shekaru 80 da haihuwa, tsufa ya kama shi. In ka duba ya fara losing ɗin tunaninsa, yake tunanin cewa Rasha a matsayin da take da ita, ga ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, ga ƙarfin soja, ga muggan makamai a rumbunta na ajiya, makamin ƙare danginta, active nuclear arms ɗinta waɗanda za ka iya aiki da su 8,000 suke da su, banda inactive nuclear arms ɗinta guda 2,000 da take da shi. To aka wayi gari har ya zuwa yau ba ga bayan Rasha ɗin ba. Putin yana nan bai fasa abin da yake ba. Yau ga Zelensky yana kuka fa in ba a yi tara-tara ba aka taimako masa zai fada cikin tasko. Tun farkon yaƙin a ranar day one na faɗa a cikin wannan shirin ga abin da yaƙin zai kasance, zai ɗau lokaci, kuma Zelensky za a kai kadamin da wata rana zai shiga cikin wani abin da zai shiga tsoro da tararradin ganin cewa ruwa ya kusan karewa ɗan kaɗan. Kuma waɗannan abubuwan yanzu manifestations ne, abubuwa ne waɗanda suke faruwa, suke nuna alamun faruwar da ake ciki a yanzu. In ka gangaro abin da yake faruwa a Ukraine, kamar yadda wani marubuci George Koff Hamas yake cewa wai Biden fiasco, wato wani abu ne da ya zo na ibtila'in gazawa daga ɓangaren shi Joe Biden. Ga abin da ake a Rasha har yanzu ba a kare ba. America ta kashe kuɗaɗe na masu biyan haraji bila adadin, amma ba a cimma burin da ake dalilin makasudin yakar Rasha din ta amfani da Ukraine ba, a cimma objective din ba. Ga duk masanin da ya san strategic interest, wannan buƙata irin wadda ake ganin dan ita ake wannan. Sannan kuma an kawo sai ka ga wani katin nufin shi ma America ta ɗauki matakin taimakon ƙasar Bani Isra'ila ta hargitsa yankin Gabas ta Tsakiya. Dan yanzu maganar da ake ba maganar wai Hamas kaɗai ba ce ba, akwai batun Hezbollah, akwai batun involvement na Iran, akwai Lebanon, akwai Iran.
ƙasar Iran,
Kaga yanzu halin da ake ciki a Middle East, America ta gangaro da ɗaukar matakin da za ta saka duniya a cikin yaƙin duniya na uku ga dukkan alamu, don wasu hanyoyi ne da suke nuna alamar haka, banda involvement ɗin America da take a wani yanki na China akan Taiwan. To kaga idan ka tsaya ka duba, zaka ga su kuma masu hisabin, bayan wannan hisabin da muke, akwai masu hisabin da su kuma manya-manyan masu juya katafilar siyasar America waɗanda suke su ne Yahudawan, wanda kuma su suke da influence, su suke da tasiri wajen tantance wane ne zai zama shugaban America. Abinda suka saba yi duk bayan shekara 4, duk shugaban da ya gaza kai ga gaci akan bukatarsu, to ba za su iya da samu mandate ba. Gacin a nan shine su ne masu arziki, su ne masu manyan kamfanoni, su ne masu kamfanonin kera makamai, su ne 'yan kwangilar kera makamai da ake kira arms contractors, su suke da monopoly na American military industrial complex, su waɗannan kamfanonin da ake kera makaman. To kuma aka wayi gari duk shekaru hudun duniya a doro irin na hisabi sukan auna su ga jam'iyyar Republican ko jam'iyyar Democrat wata kai ga gacin tabbatar da biyan bukatarsu. To kaga idan ka tsaya ka duba, zaka ga in aka duba Nauyin zinufan da ake gani za a dora a sikelin hisabin Trump da nauyin zinufan da ake ganin za a dora yau, America an waye gari su ma yanzu fa suna fuskantar hawa farashin kayayyaki. Har ma shi Trump din yake cewa yana zargin Biden da cewa ya jefa America cikin depression irin wanda aka samu lokacin Roosevelt da lokacin Hoover a shekarun 1930. Kaga kuma dama a siyasar Amurka, kamar yadda masana siyasar suka yi itifaki, batun magana tattalin arzikin ƙasa takan taka rawa wajen daƙile tafiyar mai neman mukami, mai neman ya zama shugaban Amerika. In kuma kaga cewa batun economy din yadda suke yanzu, ai su a matsayin hisabin da za su yi, Kamalu, za su ɗora a sikelin au. Idan jam'iyyar Democrat a shekarun hudunta a ƙarƙashin Biden ba ta yi musu abin da suke so ba, to Kamala Harris ba za ta iya samun wuce a matsayin shugaban Amerika ba. Idan kuma suka auna, tunda su ƙirga asara da riba suke ƙirga, idan suka ɗauka suka fahimta a yadda suke hisabin Donald Trump, a shi Biden ɗin zunufinsa bai kai girman yadda za a yanke ƙauna akan jam'iyyar Democrat ta sake mulkar Amerika cikin shekara 4 ba, to za ta iya samun mandate ɗin da Kamala Harris za ta zama. Idan kuma suka saka shakkun cewa tafiyar ba za ta iya canjawa ba a irin yadda ta faro da abin da aka yi alkawari da farko, alkawarin ya zo ruwa, in suka saka shakku a cikin tafiyar, to kuma za su iya ɗaukar abin da shine abin da ake kira zaɓi na ƙarshe, to jam'iyyar Donald Trump ɗin za ta iya yin nasara. Wato cliffhanger ɗin ne, kamar yadda George F. Will ɗin ya faɗa. Don haka alƙalma da yawa, mutane masu sauraro, na san in muka ɗaga layi za su akwai wanda zai so tambaye ni ma ya ce wai wane ne zai zama shugaban Amerika. In ma ka tambaye ni, har ya zuwa yau ba za ka samu take yanke clear cut prediction. Hasashe wanda muka yi lokacin Trump, alƙalman ne suka canja, kamar taurari ne na masu irin zana ƙasa. Akwai yadda suke canjawa kuma ba hukuncin su ya tabbata. Akwai inda ake sabanin akasin hukuncin nasu. Kuma har ya zuwa yau a cikin 'yan jam'iyyar Democrat din da su Kamala Harris din, akwai wanda suke cewa har ya zuwa ranar zaɓe sun zama undecided, ba su yanke hukunci ba, saboda ba su san wani furici ne zai biyo baya daga bakin ɗaya daga cikin 'yan takarar da in ya kai a matsayin abu ne da zai yi illa akan manufofin Amurka kowa shi, to za su iya switching positions, canza tsari.
Amurkawa na son baki?
Na?
Amurkawa na son baki?
A to ai ta ƙasar baki ce ma gabaki ɗayanta.
To amma shi kullum Donald Trump yana magana akan koran baki a Amurka. Wannan ana ganin yana ɗaya daga cikin abin da zai hana shi samun ƙuri'u, musamman ga al'ummar da suka fito daga wasu daga
Eh, to ai dama abin da muke magana nan, Kamalu, ai su inda abin su yake da matsala da yau ba yawan ƙuri'un bane ba zai kai ka White House. Yawan waɗannan Waccan kwalejin ai wata irin kwaleji ce.
waccan kwalejin.
Kuma yanzu ka san wani abu da yake faruwa a tsarin politics na America? Akwai abin da ake kira key swing states. Akwai jihohi waɗanda su ƙuri'unsu na Electoral College guda bakwai ne jihohi.
Jihohi bakwai.
Su suke tabbatarwa da shugaban America ya ci zaɓe, kuma suna canjawa lokuta. Yanzu kaga wannan karin ba za ka ji irin su California ba, ba za ka ji irin su Florida ba, ba za ka ji irin su Ohio ba, ba za ka ji irin su New Hampshire ba, ba za ka ji irin su New York ba da sauransu. Yanzu key swing state da aka ce swing, abin da yake swinging kamar pendulum ɗin da take komawa dama ta koma hagu, yadda abin yake juyawa, yanzu guda bakwai ne. Kaga akwai jihar Arizona, akwai Nevada, akwai Georgia, akwai Wisconsin, akwai Michigan, akwai Carolina, akwai Pennsylvania. Waɗannan guda bakwai su ne key battleground da ake faɗa.
Su ne za su iya sauya akalar cikin jihohi guda 50.
Su ne za su iya sauya akalar. Sannan kuma na tsaya na yi wani observation lokacin da aka yi zaɓe tsakanin Joe Biden da Trump. Akwai ƙuri'u na Electoral College na jihar Michigan wanda jam'iyyar Democrat ce ta kai da ƙyar ta samu. To wannan karan kuma ga dukkan alamomi yaƙin da ake a yankin Isra'ila, ka san akwai Arab Americans, akwai Larabawa America Wanda suna da yawa a Michigan, kuma suna da ƙuri'unsu za su yi counting a ƙuri'un nan na key swing states nan da ake faɗa, wanda ga dukkan alamu idan duk wanda ya tuna irin jinin ɗan Falastinin da ya zuba da irin ukuba da atrocities ɗin da Netanyahu ya committing, wanda ya aikata akan su 'yan uwansu, da kuma irin ɗaurin gindin da America ta yi pimpirs akan kin takawa shi Netanyahu birki akan abin, to ana gani Wannan abin zai yi wa shi Biden ɗin illa.
Amerikawa.
Wannan karan zai ba jam'iyyar Democrat wahalar gaske ta samu ƙuri'un electoral.